Gidan Kashe Ahu kashi na 29, wallafar Maryam Uba. Hango mom yayi tana tahowa ta mirar mota. Wannan yasa ya tada motar tare da fara ƙago murmushi har mom ta iso inda motar take ta buɗe ta shiga. Bayan mom ta shiga ya kalle ta tare da faɗin, "Mom, you always look so young, kullum ƙara kyau kike, my love." Mom ta yi murmushi haɗi da shafa mishi kai ta ce, "Mu je don Allah mu ga wani hali yarinyar nan take ciki. Amma kafin mu je ya kamata mu je mu siya musu abinci." Ya ce, "Yes, gaskiya kam, dan ban tunanin ma akwai wanda ya ci abinci a cikinsu." Mom ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ai abin ne sai a hankali, akwai tashin hankali. Kai ma ka samu ka ci abincin kuwa?" Ya ce, "No mom, bana jin yunwa kwata-kwata." Kallo mai kama da alaman tambaya mom take mishi, alaman mai hakan ke nufi. Bayan ta gama ƙare mai kallo, ta ya mutum zai zauna bai ci abinci ba ya ce baya jin yunwa, ta ina ka ga an taɓa yin haka? Murmushi tare da faɗin, "Mom, I'm serious, bana jin yunwa kuma lafiya na ƙalau, kawai damuwar ciwon Afra ne yake damuna." Kun ɗan shiru yayi tare da ƙara gudun motar ba tare da ya ƙarasa abin da ya niyan faɗa ba ko kuma furta wani kalma har suka isa wajen sai da abinci. Ya yi fakin ya ce, "Mom, let's go." Fita mom ta yi inda suka sai musu abinci. Bayan sun fito ne mom ta shiga wani supermarket da ke kusa da wajen ta siya musu kayan tea da sauran abubuwan da ta san za su buƙata. Sannan ta fito suka kama hanyar asibitin. Ko da suka ƙarasa asibitin, inda aka kai su Afran nan suka nufa, inda suka iske su Hajiya Fatima har da dad mahaifin AS da na Afra da mahaifiyarta da Zainab da idonta yayi jajawur don kuka. Mom ta ce, "Sannun ku, ya mai jiki? Ina fatan ta farfaɗo." Hajiya Fatima ta ce, "Wallahi har yanzu doctor bai ce komai ba, ga dai mu nan ne dai." Shiru mom ta yi haɗi da ajiyar zuciya, kana daga bisani ta ce, "Allah ya kyauta." Tare da kallon AS ta ce, "Kwaso ledojin mota mana." Har ya yi taku biyu zuwa uku ya tsaya tare da kallon Zainab da ke zaune ta zabga tagumi ya ce, "Sis, come and help me." Tashi ta yi jiki a sanyaye ta bi bayansa har bakin ƙofar motar shi, inda ya danna motar haɗi da buɗewa ya ce, "Come on, zo ki ɗauka." Matsawa ta yi ta ɗiba wasu, can ya hango Kamal na tahowa ya ce, "Yauwa, kai ma zo ka ɗauki wanda za ka iya." Kamal kallon shi sannan ya ɗauki wasu ledojin shi ma, kana ya kuma kallon AS ɗin ya ce, "Man, hope dai kana lafiya?" AS ya tamke fuska haɗi da cewa, "Inda bana lafiya zaka gani a tsaye a gabanka?" Haɗi da jan gajeren tsaki ya yi gaba. Ganin haka Kamal ya bi bayan shi har inda su mom suke. Duka suka zuba kayan abincin, inda AS da kanshi ya ba mom ɗin Afra abincin tare da faɗin, "Mama, ga abinci ki ci." Amsa ta yi haɗi da mishi godiya tare da addu'a. Haka dai duk suka ci abinci, duk da ba wai suna cikin nutsuwa ba ne, amma yanayinsu kaɗai zai nuna maka cin abincin kawai suke. Dare ya fara yi inda dad ɗin AS ya ce, "Bari dai in ga wannan doctor ɗin." Sun bar mutane shiru tare da kallon AS ya ce, "Mu je." Nan suka bi shi har da Kamal, inda aka nuna musu inda doctor ɗin yake. A nan suka iske dad ɗin David da mom ɗin shi a bakin ƙofar doctor ɗin, daga duka alamu suna son ganin doctor ɗin ne su ma. Don haka dad jira ya fara yi, inda can sai ga wani ya fito daga ofis ɗin doctor ɗin. Ganin haka ya sa AS yin knocking, aka amsa da "Yes, come in." Shiga suka yi har da iyayen David, inda doctor ya tashi tare da nuna masu waje su zauna yana gaida dad cikin girmamawa. Na mahaifin David ya fara magana akan mai yake damun yaron shi. Doctor ya kalli mahaifin David ya ce, "Ya sunan yaron nan?" Dad ɗin David ya faɗa mishi. Doctor ya ɗago ya kalli dad ɗin David ya ce, "Oh, sai yanzu na gane ka da na ji sunan." Dad ɗin David da yi fuska babu alamar annuri ko wasa, burin shi ji me yake damun yaron shi da yake kiran sunan yarinyar da ta mutu. Doctor ya gyara glass ɗin idon shi haɗi da kallon mahaifin David ya ce, "Matsalan yaronka babba ce, domin kuwa yawanci wannan matsala an fi samun shi idan aka yi mummunan buguwa a kai wanda har ya kai ga jini ya shiga cikin ƙwaƙwalwar mutum. Wasu sukan mance komai nasu, har ta sunansu da su kansu za su koma kamar ranar aka haife su. Magana ma sai in sun ji wani yayi za su kwaikwaye shi su yi, komai nasu zai koma sabo. Yawanci wannan matsala ba mu cika samu a nan Najeriya ba, ana ɗan samu kaɗan kaɗan, amma idan ba a kai mutum asibiti ba sai kaga ana ɗauka mutum ya haukace ne. To yawanci ba ciwon hauka ba ne yake damun waɗanda ake kallon hauka." Dad ɗin David ne ya katse doctor tare da faɗin, "Doctor, please go to the point, ka faɗa min mai ke damun David." Doctor ya yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "David ya yi losing memory ɗinsa, ma'ana ya mance abubuwan rayuwarsa. Sai dai zan iya cewa daga duka alamu ba komai ya manta ba, domin jinin da ya taɓe shi bai shiga sosai ba, ya mance wasu kamar yadda yake kiran sunan wata to."
Daga kanta ya tsaya, sauran abin da ya faru daga lokacin duk ya manta da su, ciki har da yarinyar da suka yi hatsari tare, domin na ga tana ta kiran sunan shi kuma yana nuna alamun bai santa ba. Mahaifin David wani irin ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske tare da faɗin, "God is wonderful, thank you Jehovah. Lallai komai ya zo cikin sauƙi tunda har ya mance wannan yarinyar. Doctor, ina son a bani yaro na yanzu mu bar nan." Doctor ya ce, "Please kai haƙuri zuwa." Dakatar da Doctor dad ɗin David yayi, alama yayi shiru baya buƙatar sauraron shi, tare da faɗin, "No doctor, ina son tafiya da yaro na yanzu ba tare da ɓata lokaci ba." Babu musu doctor ya amince tare da ba su izini, duk da doctor ya so ya musu bayani akan yadda zai iya samun sauƙi, amma dad ɗin David ya tuburbure tare da faɗin baya buƙata, ya fi son ɗin nashi ya zauna a haka cikin mantuwar tunda ya mance Afra, shi wannan ya fi mai komai a rayuwa. Bayan fitan iyayen David, doctor ya kalli dad tare da faɗin, "Komai na yarinyar normal, yanzu haka bacci take yi, ana so ta farka a ga yanayin condition ɗinta." Dad shi ma ya buƙaci a sallame su domin a kai ta wani asibiti gudun kar ta farka ta ga babu David. Jin haka doctor ya amince, inda ya musu transfer zuwa wani asibiti a can ma domin abin ya zo da sauƙi. Ko da suka fito su dad sun masu mama bayanin abin da ya faru, kowa dai yayi jigum, ciki har da ciwon David da sallaman shi da mahaifin shi ya ce a yi. Su ma nan suka nufi asibitin da aka tura Afra ɗin. Mama ce ta ce za ta zauna da ita, haka kam aka yi, duk da mom ta so ita ta zauna da Afra ɗin, amma mama ta ce a'a, ta yi haƙuri ta bari ita ta zauna duba da irin halin da Afra ɗin take ciki. Haka mom ta fahimta. Shi kam babban gayyan kowa fita yayi daga ɗakin, aka bar shi daga shi sai Afra da take ta bacci har yanzu. Matsawa ya kusa da ita inda ya ɗan ƙura ma fuskar ta ido. Bacci take yi, amma kana ganin baccin ka san na wahala ne. Idon shi ne ya sauka akan bakinta da duk ya bushe, har da ɗan ciwo ta ji a bakin ya ɗan kumbura kaɗan, ga wajen goshinta shi ma ya tashi, jini ya ɗan ɓata mata fuska. Haka hannunta da rigan ya yage ta wajen saman hannun, duk ta ji ciwo amma ba sosai ba. Hannun shi yasa zai gyara mata riganta da ƙirjinta ya ɗan fito saboda ya yage. Komai ya tuna lokaci ɗaya sauri ya janye hannunsa tare da juya mata baya. Wani irin ajiyar zuciya ke saukewa, lokaci ɗaya ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita ba tare da ya kuma bi ta kanta ba. Yana fita ya ga su mom, nan ya yi ma mama da Hajiya Fatima sallama, inda su ma su mom suka yi musu sallama suka wuce. Bayan sun tafi ya rage daga Hajiya Fatima sai mama, Abba da Zainab. Hajiya Fatima ce ta yi ajiyar zuciya tare da kallon Zainab da Abba ta ce, "Ku zo mu je in ajiye ku, ko da yake in ajiye ka ita sai mu tafi gidana da ita." Abba ya ce to. Ɗakin da Afra take suka ƙara shiga, inda suka ganta har yanzu a kwance tana bacci, sai dai wani abin mamaki idonta hawaye ke zuba sosai. Hajiya Fatima kai ta girgiza tare da faɗin, "Aiki ya ganki in dai akan wannan arnan ne. Gwara ki tashi ki san ko ke wace ce yanzu, ki san cewa ke matar aure ce yanzu ba budurwa ba." Tana gama faɗin haka ta fita, su ma su Abba suka bi ta. Ba su daɗe da fita ba Afra ta farka tare da salati tana waige-waige. Mama ta gani tana sallah, ido ta ƙura ma mama tana mata kallon mamaki. Lokaci ɗaya ta fara tunanin mai ya kawo ta nan. Gaba ɗaya abubuwan da suka faru suka fara dawo mata. Wani irin kuka ta saki mai sauti wanda lokacin ya yi daidai da sallama sallan mama. Ta ƙura mata ya ido tare da tashi lokaci ɗaya ta nufe ta tana faɗin, "Afra, me haka? Me amfanin kukan nan?" Afra cikin kuka ta fara faɗin, "Mama, dan Allah ki ce min mafarki nake yi, ki ce min duk abin da ya faru mafarki ne dan Allah. Wallahi zan mutu idan David ya juya min baya. Ina son David fiye da kaina. David ya zama jini da tsokar jikina. Wallahi son David zai mai in har ban mallake shi ba. Ina son shi, ina son shi, zan mutu." Tare da dafe kirjinta tana kuka haɗi da tari mai ƙarfi. Gaba ɗaya mama ta ruɗe ganin irin yadda take tari. Fita ta yi da sauri domin kiran doctor, gashi dare ya tsala. Aka ta je ta kira doctor, ko da ya zo abin ya yi yawa domin tari take har da jini kaɗan kaɗan yake fita. Na aka fara mata taimakon gaggawa bayan an ce mama ta jira a waje. Mama tana waje tana kuka tare da faɗin, "Wannan wani irin bala'i ne haka? Wani irin ƙaddara ne haka? ‘Yarta tana soyayya da wanda ba musulmi ba, har tana ikirarin mutuwa in bata same shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce haka? Gashi an ɗaura mata aure, in ta ji haka ya za ta ji? Uwa uba ko da ba a ɗaura mata aure ba, babu aure tsakaninta da David tunda addinin ta bai amince mata ta auri wanda ba musulmi ba." Lokaci ɗaya mama ta sauke ajiyar zuciya tare da tunawa ai ɗazu cikin magana Afra ta ce ya musulunta saboda su yi aure. Na hankalin mama ya ƙara tashi tare da fargabar kar wani abu ya samu ‘yarta da likitoci ke cikin ɗakin suna ƙoƙarin ceto.
Rayuwarta. To masu sauraron mu, mu ma sai mu ce a nan za mu dakata. Shin me zai faru? Ga dai David na mahaifin shi ya ɗauke shi, wanda ya manta da wasu abubuwa daga cikin rayuwarsa, ciki har da Afrarsa. Ga Afran nan kuma rai a hannun Allah. Shin ya wannan badakala za ta kaya? Ku biyo mu a cikin shiri na gaba, ko kuma in ce ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan littafin na Gidan Kashe Ahu domin ku ji irin abubuwan da yake ciki. Mun gode.